Kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da shan ruwa. Suna Abubakar Adam Funtuwa a wannan lokaci, kuma ina tare da Bahaushe ne, dan daba na Autan Dan Bunza. Bahaushe, barka da kasancewa da kai.
Yawwa, barka da kasancewa, Abubakar.
Ka gaida yan kallo a wannan yammaci da wato azumin watan Ramadan.
To, assalamu alaikum yan kallon kudu da arewa da gurmaɗa da Jamus da na ƙasa gabaki ɗaya da wanda ba sa ƙasa. Ni ne naku ɗan daban Autan Ɗan Bunza. Ina wa kowa fatan alkhairi da Allah ya kawo mu cikin wannan wata mai girma, a watan Ramadana. Kuma Allah ya ba mu ikon yin wannan ibada cikin ƙoshin lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ya inganta lafiyarsu. Wanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Mu wanta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ikon yin wannan ibada lafiya.
Na'am. Mai kallo da son cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Eh to, ni suna na Hassan. Mu yan biyu ne, Hassan da Usaini. Ana sani na da Hassan, wasu kuma suna sani na da Bahaushe, wasu kuma suna kira na ɗan daba na Autan Ɗan Bunza.
Ina daga ina Hassan aka haifa Hassan, ina Hassan ya rayu? Ya
Eh to, Hassan a Kano aka haife shi, kuma Hassan ɗan Fage ne, local government, ɗan wata ƙaramar jiha, Rijiyar Lemu.
Wata ƙaramar unguwa sai ake ce.
Eh, Wata ƙaramar unguwa, Rijiyar Lemu.
Na'am. Me ja ra'ayin Hassan ya faɗa ya tsunduma harkar dambe?
Eh to, gaskiya dai Hassan shi kawai jin shi ya tsunduma cikin dambe saboda bai tunanin zai yi dambe ba gaskiya a rayuwar shi. Saboda dai mu dai duk wanda ya san Rijiyar Lemu unguwa ce ta arewa ta, ko ba haka ba? Na taso cikin yan dambe, na ga yan dambe, duk hakan bai ja ra'ayina ba. To ka san Allah ya ce zaka ci abinci a abu ba wanda ya isa yana. To Allah dai zan ci abinci a cikin dambe. Isa Allah ya kawo ni cikin dambe.
Kana son ya rayuwa take kasancewa ta ɗan dambe a cikin azumi? Zan cewa da an saba buga a buga a yi faɗi tashi, kwatsam da ga azumi, ya rayuwa za a iya cewa ake jin rayuwa irin wannan yanayi na azumi?
To rayuwa dai muna dai cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma mun san cewa Allah ya ara mana dama wata 11 mu yi tashi faɗi mu yi waye, ya ba mu lafiya, inganta lafiyar mu. Sannan kuma wannan wata guda ɗaya dole ne za mu tsaya mu bauta mai. Wannan ibada ma in kayi kuma za ka taimaki kanka. Dole ne za mu tsaya mu yi bauta Allah tunda mu musulmai ne. Dole mu tsaya mu bauta Allah, kowane musulmi.
Ya batun sauyi na kaji ila wani abu da ake iya yi da misali na wannan damben da ila ta zama jiki, yanzu za a iya cewa dole kana ji kana gani abinda ba shi ke cewa ga bikin zuwa babu zan ɗaurawa. Ya take karewa, ya kake ji a yayin da ka lissa ka ga cewa yanzu da ka tanin kila a wato an jima fa za a ko da gari ya waye za mu fafata dambe, amma sai ka cewa babu wannan damben, ko a'a wahala azumi ma ta sama kai tanin damben yanzu yanda jiki yana sanyi yanzu ba maka tanin azumi?
A ai ba zancen ba na tunanin azumi ko Tunanin dambe?
Baka tunanin dambe nake so in ce.
To dole za ka yi tunanin dambe tunda hanya ce da kake neman abinci ka ci da kanka. Yau kuma ga hanyar nan ba za ka buga ba sabida ibada Allah. To kuma ibada Allah ita ce gaba da komai. Dole mu tsaya mu bauta wa Allah. Ko ba ka ba? Dole za mu tsaya mu bauta wa Allah. Sannan azumin nan dole ne mu tsaya mu yi shi, mu yi ibada Allah. Ba za mu tsaya wai a neman kuɗi ba mu manta da Allah. Duk abin da kake yi ka dinga tunawa da Allah.
Batun kewar kenan, kewar da nake tunanin in ce ana kewar azumi, ai, ana kewar dambe, akwai wannan kewar ana dan kewar?
To ai duk ɗan adam ana haifar shi da kewa, dole za ka yi kewa.
Kana kewar da abin da ka saba da shi baka yi shi ba?
Eh, ina kewa abin da na saba ban fara yin shi ba. Wannan dalilin yasa shine ba zan yi ba. Sannan kuma ina yin kewar dambe, amma kuma muna ɗaura takalmi mu je training. Saboda yanayin za ka yi wata ɗaya ba tare da ka buga ba, dole za ka dinga fita training. In kana fita training, yacce za ka dawo a yacce ka dawo, ka dawo fiye da yanayin da ka bari a baya. Za ka ji ka da ƙwarin gwiwa da ƙarfin ka, ba za ka tsaya ka jirge ba. In aka sha ruwa za mu ɗan fita training.
Kai yanzu za a iya cewa azumi, hutun azumi bai taɓa damben ka ko da an dawo da masalla saboda ƙila kwana 2 da aka yi ba a yi ba?
Ni hutun azumi bai sa ya taɓa dambe na. Hutun azumi bai sa in taɓa dambe na saboda ina yin training. Dan yanayi ma ni rauni yana yawan samu na yin wata ɗaya, wata biyu, kuma da na dawo in Allah ya bani sa'a za ka ga ma ƙoƙari na ma fiye da na da. Za ka ga ƙoƙari na yana bin fiye da na da ma. Hutun azumi ba zai taɓa dambe na ba gaskiya.
Hassan, me ya fi ci ma ƙwarya a duniyar dambe wanda kake ganin cewa inda kana da ikon canza shi a duniyar dambe da ka canza wannan abu? Ma'ana sana'ar kana son ta kuma tana burge kamar yadda ke burge sauran masu sha'awar ta. Amma Hassan za a ce da yana da ƙarfin ikon faɗa a ji, da wannan abin zai iya canza shi a tsarin duniyar dambe. Menene shi wanda yake damun ka kake ganin cewa da za a ce yau kawai ka bada umarni abin a daina shi ko tsarin ya canza abin za a iya daina, wani ne kamar me?
Gaskiya abubuwan suna da yawa.
Bani wasu daga ciki.
Asali kai ka san kai ɗan jarida ne, akwai yanayi na sport. Duk yanayi na sport za ka ga gaba ɗaya ci gaban su ya fi na dambe. Ita dambe kai ka sani ta yi ɗaukakar da ya kamata a ce dambe ta ci gaba, amma yanzu an ƙi barin dambe ta ci gaba. Ya kamata a ce dambe ta ci gaba. Yanzu aka dinga ganin wasu supporter ma suna ganin mu a wulaƙance. Wanda ya wulaƙanta kanshi shi ya wulaƙanta kanshi. A yan dambe ma za ka gani wani ba wulaƙantacce ba ne, kai da ka gan shi ka san ya san kanshi. Ya kamata a ce dambe An ƙara ɗaukaka ta, ta ci gaba. 'Yan dambe a san darajarsu, a san mutuncinsu, a mutunta su, tunda da su ake nema, dole he da su. Su ma supporter dole he da 'yan dambe, su ma ƙungiyoyin dole he da 'yan dambe, mu ma 'yan dambe dole sai da ƙungiya kuma he da supporter. To amma mu ana ɗaukan mu kamar ba mu san me muke ba, an ban mu kara zube ko muna rayuwar mu ordinary, ba wani fansho, ba gratuity. Yau tsohon ɗan dambe in ya tsufa za ga ya ƙare a wulaƙanci, wanda bai amfani da rayuwar shi ba. Bai kamata duk irin wannan ba a ce suna yawan faruwa. Hasali duk yanayi na sport in ka kula za ka gani duk wulaƙanta ba ta zuwa irin wannan. Yanzu ɗan bal idan ya yi resigning, kai kana ganin bal ai za ga ana jan shi a cikin wannan, a cikin FIFA, za ga an jawo shi, ba a yadda shi.
Hukumar ƙwallon ƙafa.
Eh, kamar ƙwallon ƙafa ba a yadda mutum. To amma mu yan dambe za ka gani gaba ɗaya abin da ka samu in baka yi amfani da shi ba, in ɗan dambe lokaci ya za, saboda jiki da jini, ko ba haka ba? Kuma akwai yau da gobe, kuma bayan mutuwa akwai tsufa, ko ba haka ba? Dole akwai tsufa. Tsufa in ya kama ka, Yawwa, in ba mutuwa akwai tsufa.
In ba mutuwa akwai tsufa kenan.
Dole in ƙarfin ka ya ja, dole akwai lokacin da sai dai ka bawa yara, sai dai ka yi resigning. To ya kamata idan ɗan dambe ya resigning a ce an jawo shi a jiki, tunda ya san harkar damben, sai a dinga yin tafiya da shi a cikin yin damben. To amma za ka gani diwoci ba a yi, sai ɗan dambe ga yana ta kama kame.
Idan na fahimci da kai, kana so ka ce tsarin da ake tafiyar da shi din ne da a cika da ikon faɗa da ba haka ya kamata a tafiyar da shi.
Gaskiya dai ni da ni a ƙungiyar dambe zan bi wasu hanyoyi dai, a ni dai tunani na zan bi wasu hanyoyi, tunda ɗan dambe da shi ake samu, ba zan bari ɗan dambe ya wulaƙanta ba. Ko baya kan daidai za mu dinga faɗa mai, za mu kawo wasu dokoki ne maka ba in mutum ba zai iya ba ya dai bari.
Amma kana ganin yan dambe suna ba da wannan ƙofar ta ai irin wannan haɗakar da kuma gyaran, ko kana ganin daga ake samu?
Dama ka san komai za ka ga akwai ɓata gari a ciki. Sana'ar tamu, ko ba ka ba, kowace sana'a ba wai sai dambe ba. Amma 'yan dambe wasu ya kamata su kama kansu, su san kansu. Wasu 'yan dambe su suka zub da mutuncinsu, ko ba haka ba? In ka kare mutuncinka za a kalle ka da mutunci, in ka zuba da mutuncinka ba za a ganka da mutunci ba. A 'yan dambe akwai wanda za ka gansu, da ka gansu ka san ma wani ma an ka ce mai ɗan dambe ne zai ce wallahi bai yadda ba, ya kare mutuncin shi kenan. To 'yan dambe ne muna yin abu, wasu za ka ga suna abu kara zube kawai kamar ba su san me suke ba. Ya kamata kai da duniya take kallon ka, to ka kare mutuncinka. Duk wani abu da za a yi ya zamanto kana sirri, ya zamanto cewa kai ka san kanka, ka san matsayin kanka. To amma za ka ga duk yawanci 'yan dambe wasu ba sa ba da haɗin kai, wasu kuma za su ba da haɗin kai. Duk abin da yake faruwa kenan.
To kuma fagen daga, Hassan, me ya bambanta a haka fahimtar ya bambanta tsarin dambenka da sauran tsarin yan dambe da ƙila shi yasa iya ba za a ga fuskanka ta cika da tabo ba, ko kuma wani abu da ana ganin ka an ga ɗan dambe? A naka fahimtar, me bambancin tsarin damben ka ko wani salo da kake ɗauka wanda kake ganin sauran mutane ba sa ɗauka wannan salon, shi yasa ƙila suke kasancewa da suke kasancewa me?
Eh to gaskiya kowa da irin da baiwar da Allah ya mai. Ni dama tun da nake kallon dambe ni ban ga wani tsarin dambe ya ta mun ba irin Autan Dan Bunza. Saboda ni tun da na gan shi ban ga yanayi na jikin shi, ni da aka da na kalle shi ma ni ban zata dan dambe ba ne ba. Sai da aka rantse mun dan dambe ne, sannan na duba na ga hotunan shi, duk da na san yan dambe. Yanzu kuma dambe ta waye, ta zo da ci gaba. Dambe ba kamar da ba, yanzu yan dambe suna yin maintaining, kuma su Autan Dan Bunza sun kawo ci gaba a dambe. Yau dan dambe ya yi aure, ya yi gini, ya sai mashin, ya sai kaza, duk irin wannan gasu nan. Da dan dambe a wulaƙanta ake ganin shi. Wai da kuwa in kaga dan dambe yanzu, in dan dambe yana sallah wai kaga ana mamaki, kana dan musulmi, wai in kana sallah wai ana mamaki, wai dan dambe baya sallah, yana shirka, yana waye. Ya kamata su huta su dinga bambantawa, a dinga wa dan dambe adalci. Ba ko da yaushe ba.
Wato akwai wanda ko ba dambe yake ba zai iskanci shi, ko ba ɗan dambe ba, hali kowa da irin halin shi.
Kowa da irin halin shi. Ai a rayuwar duniya kowa da irin halin shi. Duk wata kasuwanci za ka ga akwai ɓata gari a cikin ta, ko ba haka ba? To amma yau dan dambe shi kawai aka gan shi a wulakance, baya sallah, mushriki ne, waye. Kuma sai ka zauna da ɗan damben za ka ga ba haka ba ne ba. Kai kana gani ai kana tare da ɗan damben. Akwai wanda suna yin ibada Allah ko ta rayuwa, kowa da irin halin da rayuwar da Allah ya dora shi a kai, ko ba haka ba? Amma yau gashi an waye gari za ka ga su kota kawai in ya ga ɗan dambe yana wani abu wanda bai dace ba, kawai sai ya haɗa ya jam'u, ya ce duka gaba ɗaya 'yan dambe. Ai bai kamata ka yi jam'u ba. Akwai masu nutsatsu, ko a wata rayuwa akwai nutsatsu, akwai wanda ba nutsatsu ba. Dole za ka samu ko ba a dambe ba.
Ko da a makaranta Ko a makaranta.
Ko a makaranta ko a kasuwanci, dole za ka samu irin wannan. To ya kamata idan ka ga mutum ba kamata ka mai kuɗin goro ba, kai adalci, ka sa adalci a ciki.
Mu je batun kisan da kafin a tafi azumin nan da za a ce ya fi taɓa Bahaushe, wanda ƙila so kake a ce da ma ana dambe da azumi din ma da ƙila karama wani ne.
To ai kai muna tare da kai, ni tun da na zo Maraba ma na faɗi. Yau wajen kwanan mu nawa, ni ba gwanin faɗuwa ba ne, kowa ya sani. Ni ba gwanin faɗuwa ba ne.
Amma ai kila ko ba kai ma an ma wani kafin a tafi azumin nan, an riga an ma wani a cikin gidan.
Gaskiya tun da muka zo garin nan mu muke barna. Ba ga gwani na ba, Autan Dan mun ba ga sola ba. Mu muke barna, ba ga shi aike ba. Tun da muka zo garin nan mu wajen nawa mu muke barna. Mu ko mun tafi yanzu mu ne winning. Ba wani wanda zai ce yana winning kanmu. Ba ga shi da dan buce ba. Wannan satin da ya wuce.
Shi ma ya taɓa.
Eh.
Wannan za a iya cewa tawaga ce ta iyalan Autan Ɗan Bunza suke irin wannan fafatawa.
Gaskiya ne.
Kafin mu kulle, wani saƙo gare ka ga masoyanka, musamman a daidai yayin da ake cigaba da gudanar da wannan ibada ta watan azumin Ramadan?
Eh. To, ni saƙona ga 'yan kallo, da fatan dai wannan azumi da muke yi, Allah ya sa muna yin cikin shi ƙoshin lafiya.
Da kuma karɓaɓɓe.
Da kuma karɓaɓɓe. Kuma Allah ya karɓi ibadunmu. In mun yi kuskure a ciki, Allah ka gyara mana. Allah ka ba mu ikon yin wannan ibada daidai.
Na'am.
Sannan muna gaida kowa kuma mu ƙale kowa ba, yara da manya da ƙanana.
In an dawo sallah akwai yaƙi.
In an dawo sallah babban yaƙi ma kuwa.
Amma na son kulle da wata takaddama da an ta yi tsakanin Ɗan Bici da shi da Sha'aiki.
Eh.
Ba san ko ka ji wannan takaddama da ake ta yi ba.
Eh, to na ji wannan takaddamar gaskiya. Amma ni a tunanina
Baka da ka da ra'ayi a ciki? Ka da baka
Ni duk masu gidaje na ne, ba ni da abokanan shawara ma wanda ya wuce su.
Okay, baka shi amma ka ji abin Ɗan Bici ya ce shi?
Ni dukkan su masu Abun ya zo ne da tangarɗa.
Eh, ka ji abin Ɗan Bici ya ce?
Wasu sun fi sanin Ɗan Bici, wasu sun san Shake. Shi Shake na yaro can ya dai ce dai yayi damban su ta gina su makwa su waye, amma wasu sun fi sanin Ɗan Bici.
A mai gidan ake magana, duk ba ina magana.
Amma kuma ɗan Shake an ce ya fi riga Ɗan Bici fara dambe. An
To wai mai a to kai ma
Ni ban sani ba, ai duk ban ga damban su ba tunda ni
To wanda ya ce ka da uban shi ne?
Sai dai mai gidansu zaka zo ka tambaya, shi ne zai tantance.
A wata ɗan maza?
Autan Ɗan Bunza.
To amma ka da kai yanzu a tambaye ka kuma ka so ka laifi. Ba ka so ka laifi.
A to ai masu gidana ne, kaga ba zan zaɓi wani ba.
To muna godiya masu kallon mu, a yi subscribing, a yi following wanda ta yi Funtua TV. Bisalam da baku lafiya.